Wadda kanin labaran kenan, yanzu kuma sai cikakkun su. Suna na Kabir Bello Tukur da zan karanto labaran. Majalisar Dattawa za ta yi gyara a tsarin mulki kan batun zaɓen ƙananan hukumomi domin tabbatar da cewa gwamnoni sun yi biyayya ga hukuncin kotun koli na sakarwa ƙananan hukumomin mara. Sanarwar wato sanata mai wakiltar Kogi ta Arewa Sunday Karimi ne ya bayyana haka a Lahadin nan a Abuja yayin gana wasu da manema labarai. Sanatan ya ce gwamnonin ƙasar nan ba su ji daɗin hukuncin kotun ƙolin ba, kuma idan ba a toshe kowace irin ƙofa ba, to ba shakka gwamnonin ka iya bullo da wata hanyar daban, domin har yanzu da alamu ba su da ba. Sanatan ya ce wato majalisar za ta toshe dukkanin wata ƙofa ko kuma wata kafa da gwamnonin ka iya amfani da ita. Kotun ƙolin dai a ranar Alhamis ta yanke hukuncin cewa jihohi ba su da iko riƙe kuɗin ƙananan hukumomi a tsarin mulkin ƙasar nan. Sanatan ya ce wani ɓangare na hukuncin shine yadda hukumar zaɓe ta ƙasa za ta karɓi ragamar gabatar da zaɓukan ƙananan hukumomi daga hannun wato hukumomin zaɓe na jihohi. Sanata Karimi ya jinjina wa shugaba Bola Ahmed Tinubu kan jajircewa tare da tabbatar da 'yancin gashin kan ƙananan hukumomin duk wada irin ƙalubalen da yake fuskanta. To nan ma rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta sanar da dakatar da shirin nan mai cike da cece kuce na wa ababen hawa rajista. Da fara da rundunar ta ce shirin zai fara aiki ne ranar 29 ga watan Yulin da muke ciki, wanda hakan ka iya kaiwa ga hukunta masu motocin da suka iya rajista ƙarƙashin sabon shirin na ECMR. Shirin da ya janyo Allah wadai daga 'yan Najeriya da dama, musamman lura da yanayin da ake ciki na matsin rayuwa. Cikin makon nan ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA ta baiwa rundunar 'yan sandan kwanaki 7 da ta janye yunkurinta na rajistar, saboda a cewar ƙungiyar rundunar ba ta da hurumin yin hakan a tsarin mulki. Sai dai a sanarwar da kakakin rundunar Olumuyiwa Adejobi ya fitar a jiya Lahadi, ya ce an dakatar da shirin ne domin samun ƙarin lokaci na wayar da kan 'yan Najeriya kan alfanun shirin. To a fagen wasanni kuwa, ƙasar Sifaniya ta lashe gasar nahiyar Turai ta 2024 bayan doke ƙasar Ingila da ci 2-1 a filin wasa na Berlin da ke ƙasar Jamus. Dan wasan gaban Sifaniya Nico Williams ne ya fara jefa ƙwallo a minti na 47 bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. Sai da minti na 73 dan wasan tsakiyar ƙasar Ingila Cole Palmer ya warware ƙwallon da aka zira musu. Ana gab da tashi daga wasan ne kuma dan wasa Mikel ya sake jefa wa Spaniya ƙwallo ta biyu a raga. Kuma jin kaɗan bayan tashi daga wasan, mun ji ta bakin wasu magoya bayan ƙasashen biyu kan yadda wasan ya kasance.
Sunana Ahmad Labaran. Gaskiya ina jin daɗi, musamman kamar yadda 'yan wasanni suka taka rawa a cikin wasan nan, musamman wannan yaron mai shekaru 17, yadda ya taka rawa ya ba da taimako aka ci ƙwallo. Wannan abin ya ƙayatar da ni sosai da sosai. Lamine Yamal da shi da ɗan wasa Nico Williams. A to ai daman wasa ne ya gaji haka, da ƙyar na sha ya da ƙyar aka kama ni. Wannan
Sunana Abdulsalam. Ina jin daɗi da farin ciki a cikin wannan wasa, ganin yadda ƙwallo ta kasance wadda ta bakantawa ƙasar Ingila, wanda in ka duba cewa wancan karin ƙasa da shekara 3 za ga Ingila cewa sun zo har wannan final ɗin ba su samu nasara ba. So kaga wannan wasa dole ka ɗauke shi da muhimmanci yanda suka ƙara yin rashin nasara.
A kuma Ibrahim Khalil ya kasai. To gaskiya dai na ji ba daɗi, kuma na zo adawa, amma adawa ba ta kai min ba. Ya kamata inda dama ma mu fito mu yi rayuwar cewa kawai Harry Kane ya ƙuri ya ƙurar, domin karfa ne, babu wani abu da yake taɓukawa. Kasancewa wannan yaron Yamal, dan ni abin da ya kani ma na zo in kuntata wa ɗan Barcelona.
Sunana Suleiman. Gaskiya akwai rashin jin daɗi saboda sakamakon zuwa final ɗinsu kenan na uku ba samu nasara ba, kuma rashin cin nasarar su ya alaƙa ma da coach ɗinsu, gaskiya ya taimaka, kuma da rashin nuna zafin nama da suke wajen ƙarshen lokacin ɓacin sun farke ƙwallo da suka ci.
Abdulkarim Abdullahi Tsoho mai sharhi ne kan harkokin wasanni ya bayyana dalilan da suka sanya Spain ɗin ta samu nasara kan ƙasar Ingila a wasan.
Yanayin yadda Spaniya ta shigo wannan gasa da nasarorin da suka samu tun daga rukuni ya ba su wannan ƙwarin gwiwan na jin cewa kusan duk ƙungiyar da ta zo za su iya tafiya da ita. Wannan abin ya yi tasiri na irin ƙwallon da suka buga a shi wannan wasa na ƙarshe da suka fafata. Idan ka kalli Ingila, Ingila kusan sun fito sun yi ƙoƙari a wasan, amma abin da ya kawo musu rashin nasara a kusan yanayi ne na yadda suka gaza iya riƙe damar da suka samu na da cikin wasa a ƙarshen wasan, wanda ya kamata a ce sun yi amfani da wannan damar na mai Tsare gida yadda ya kamata. To amma dama yadda Spain take buga ƙwallo, abin ya janyo cewa Ingila sun gaza iya riƙe a wasan har ya kai ga sun kai ga matakin da za su iya yin wani abu a ciki.
To ƙasar Spaniya da ta lashe gasar kenan har sau huɗu a tarihinta. Kafin zuwa matakin wasan ƙarshen, Spaniya ta doke ƙasar Faransa da ci 2-1. Yadda Ingila ta ƙare a mataki na biyu, wanda hakan ke nufin ta share shekaru 58 ba tare da ta lashe gasar ba. To a gasar Copa America ma, wato da aka buga a daren jiya, Argentina ta zama zakara bayan ta doke Colombia da ci 1 mai ban haushi. An dai share minti 90 na al'ada ba ƙasar da ta samu nasarar jefa ƙwallo a ragar 'yar uwarta. Sai da ƙarin lokaci da aka yi na minti 30, a minti na 112 kenan, dan wasa Lautaro Martinez na Argentina ya jefa.